Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam, wannan yake cewa, malam, maganar yin ƙarya ɗin nan, shin malam, kana da wata 'yar budurwa ma za ka iya ɗan mata ƙarya, za ka ɗan sa ta a kwana don ka jawo soyayyarta?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai budurwa ba mata ba ne, kuma in ka mata ƙarya, ƙarya za ta tashi maka. Kuma galibi abin da ke lalata zamantakewar aure shine ƙarya kafin aure. Saboda haka ba a ƙarya wa budurwa, in kai ƙarya ma za ta tashi. Saboda haka sai dai kai tauriya. Yawa, tauriya shine ka faɗi wani abu wanda zai iya ɗaukan ma'anoni guda biyu, ta ɗauki ɗaya ma'ana, amma ba dai tare kai mata wato ainihin ƙarya ba. Saboda haka idan kai ƙarya ka nuna mata kai wani ne, ko kai mai kuɗi ne, ko ba za ka mata kishiya ba har abada, ko wane ne, to duka wannan za ta iya tashi maka. Ba laifi ka jawo hankalinta da wasu kalmomi masu kyau na soyayya, amma kar ka sa ƙarya a ciki. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, shin a cikin sana'a akwai ƙaskantacciya ne? Ce na kasance ina wata sana'a, ce misali kamar yankan farce, so sai yan uwana kawunina suka ce ai kawai wannan sana'a ce ta kaskanci.
Eh, a sana'o'i akwai kaskanci, kaman irin wannan da ka faɗa, da irin jima, da kun san jima ko je mai fata da makamancin wannan, ana sa ƙaho a ciki. Ba wai ana nufin haramun ne sana'an ba, amma dai yanzu da za a ce wani babban mutum yana irin wannan sana'a, in ka zo abu bai zai maka daɗi. Misali a ce wani limamin gari, wani babban limami ko wani malami mai wa'azi, a ce yana sana'a irin wa'innan sana'o'in, to za ka ga zai rage masa kima. So ko da ba a ce musu kaskanci ba, za a ce sana'o'i ne wanda yake wato ƙananan sana'o'i, irin wanke takalmi, kwacon kwacon sai ka fito ka ga limamin sarki ne ya fito yana neman ka kawo takalmin ka ya wanke maka. Kaga ai abu bai zai yi daɗi ba, ko ya yanke maka farcen ka ko makamancin wannan. Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya kawo misalai irin nau'in na sana'o'in, ya ce bai kamata malamai su yi su ba, saboda sana'o'i ne na kaskanci. Bayan ya faɗi muhimmancin malami ya zama yana da sana'a, amma bai kamata ya yi sana'an da za ta rage masa daraja ba. Saboda haka ban san matsayin shi wannan da aka hana shi sana'an yankan farce, amma yankan farce mutum, kowane mutum kirke ya zai miƙa maka kafarka, ka zo ka riƙe kana ta gogewa, kana ta yanke, ai ko wanda ya wuce nan, gara dai ya nemi wata sana'an dai wanda zai ci abinci da ita, ba abin nan ba wannan. Amma akwai wanda matsayinsa bai wuce wurin ba, shi ba wani shi ɗaukaka ne ma a wurinsa, wani yana yi izza ne a wajensa, ta ai wallahi yana da sana'a kuma ya iya yankan farce, kaga ba wani matsala a ciki shi a wajensa, matsayinsa ne haka. Amma akwai wanda in yana irin wa'annan sana'o'in, to za a ce ya fi ƙarfin su, gaskiya bai kamata ya yi su ba, sai dai a halin lalura. Daga je ka yi roƙo kuma gara ka yi wannan sana'a, daga kwana da yunwa da iyalinka gara ka je ka yi irin wa'annan sana'an har Allah ya kawo maka mafita. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, wace aya ce ayatul ruqya?
Eh, wannan ka je ka tambayi masu ruƙuya ne. Ayatul ruqya ne bin ayoyin da ake cire aljanu da su, ko za ka ni ba na yi, amma akwai su cikin suratul baqara da sauransu. A cikin alqur'ani akwai masu ruqyan da su suke yi, su ja wannan ayan su tafi waccan ayan, su tafi wannan ayan, ana ce musu ayatul ruqya. Saboda haka sai a ja su a tofa mara lafiya ko mai aljani, kuma sai kaga alhamdulillah da izinin Allah ya samu sauƙi. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, ina son ka don Allah. Ya ce ga tambaya ta kamar haka: shin mutum zai yi addu'ar buɗe baki ne kafin ya sha ruwa ko sai bayan ya sha ruwa?
Kafin ya sha ruwa, domin hadisi ya ce inda fitrihi, wato lokacin da yake buɗe baki. Saboda haka kenan a lokacin da za ka fara buɗe baki sai ka yi addu'a. Abin da ya sa wasu suke ganin sai bayan buɗe baki ne, saboda an ce zahaba zama'u wa tallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. In za ka fassara shi inda yake haka, kamar labari ne kake bayarwa, ishirwa ta tafi, Jijiyoyi sun ƙoshi, lada ya tabbata a wajen Allah. Daga haka nan wani sai ce to gara in ka ƙoshin ne, ka sha ruwa ka ƙoshi, ka ci abinci ka ƙoshi, sai a ce kishirwa ta tafi. Amma ba labari ba ne, addu'a ne. Don inda labari ne ba za ta zama addu'a. Zahabar zama ma'anarsa Allah ya tafiyar da kishirwa. Wabtaitul uruqu, Allah ya kosar da jijiyoyi. Wa sabatar ajru, insha Allah ya tabbatar da wato lada. Kamar da zaka ce radiyallahu anhu, me ma'anar radiyallahu anhu? Kaga fassarar sa Allah ya yarda da shi ne, amma kai addu'a kake, ma'anarsa Allah ya yarda da shi. Haka rahimahullah, ai fi'ili madi ne, Allah ya masa rahama, amma kai addu'a kake Allah ya masa rahama. Saboda ka fi'ili madi yana zuwa kuma da ma'anan addu'a, kamar sallallahu alaihi wa sallama. Kaga Allah ya masa salati ya kuɓutar da shi daga kowane aibi, amma zahirin fassaran Allah ya masa salati ya kuɓutar da shi, kai kuma addu'a kake yi, ba wai kana ba da labari ba. Saboda haka lokacin da za ka yi buɗe baki sai ka yi wannan addu'a.
Alwanda ke cewa, malam, ni ɗalibi ne na haddar Alkur'ani da kuma karatun boko. Ya ce malam, ina iya ƙoƙari na wajen riko da ibada kamar azumin nafila, yawan karatun Alkur'ani da sauransu, kuma ina ƙoƙarin nisanta, ina ƙoƙarin kiyaye manya-manyan kaba'irai. Ya ce amma malam, na shiga wata jarrabawa, shine yawan son ganin fina-finai na batsa, kuma idan na gama kallon sai in ji hankalina ya tashi, in dinga jin haushin kaina, in yi ta yin nadama. Ina roƙon Allah ya gafarta min akan hakan. Shin malam, don Allah wani shawara za ka bani? Ya zan yi in kuɓuta daga ainihin bar wannan ainihin mummunan aiki?
Shawaran da zan baka shine ka ji tsoron Allah, ka kiyaye irin waɗannan kallace-kallace. Idan baka da aure, ka yi aure. Wataƙila rashin mata ne ya sa ka kake yin haka ne. In kuwa kana da mata ba da ƙarfin aure, ya je nema, Allah zai taimake shi.
Yake a ƙarshe ya ce kuma ba shi da ƙarfin aure.
Hadisi ne ingantacce, Allah ta'ala ya ɗauki alƙawarin duk wanda zai aure don ya kame, Allah zai taimake shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salasatun haqqun ala Allah aun: المجاهد في سبيل الله، والكاتب الذي يريد العداء، والناكح الذي يريد العفاف. Mutane uku Allah ya ɗauki alƙawarin zai taimaka musu: mai jihadi, da bawan da aka ɗora masa fansa ya biya, da kuma wanda yake son ya aure don ya kame. Saboda haka ka je ka kama sana'anka kuma ka tinkari auren, insha Allah Allah zai kawo maka mafita. To kaga amma ka ci gaba da yin wannan ba ƙaramin illa ne a imaninka da sauransu. Saboda haka social media ya zama abin da ya zama. Saboda haka da kallon fina-finan nan a TV ne, kaga duk in zaka kalla wani yana kallon ka, in baka ji kunyar Allah ba za ka ji kunyar wani. To amma yanzu ba kai kaɗai a ɗakin ka za ka kalla, matar ka ma sai ka ga dama ta gani, za ka iya ɓoye mata, kuna tare kana kallo naka, ita ma tana kallon nata. To kaga wannan shine hadarin da ake ciki a yanzu. So kuma wannan bayan da za ka zama mai cikakken imani kana kallo irin wannan abu, bayan da za a yi zuciyarka ta yi kyau, alakanka da Allah ta yi kyau, kana kallon irin waɗannan batsa batsa, zai sa ka zama mai sabo ko ka daina, ka bar wasu ibada da yawa. Saboda ka social media tana da amfani, tana da matsala. Da za mu iya barin ta gaba ɗaya, to da za mu ga canji tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ji kan Malam Umar Sade, kullum aka wannan magana ina tuna shi, wanda ya taɓa yin limanci a Agga dan Bauchi, abokin karatun wa jami'ar musulunci ta Madina. Akwai lokacin da ya ƙaurace wa social media na shekaru, na manta shekaru, kwata-kwata ba ya shiga, don ya gyara alakansa da Allah subhanahu wataala. Ya ce kuma alakansa ta canja. A ƙarshe zo yi littafi guda ya wallafa, amfanin social media da kuma matsalolin social media, ijabiya da salbiya. Ya wallafa shi da Hausa, ka me social media, me fa'idodinta, sannan me illolinta. Ya yi littafi guda. Sai da mutum da ya samu irin wannan ma da yana da kyau. Kai da Allah ya jarrabe ka da irin wannan, sai ka ɗan ƙaurace mata na wani ɗan lokaci, ko ka iya ƙoƙarin ka ya zama abu mai amfani kawai zaka abun nan zaka kalla. Yasa bai kamata ana barin 'yan mata suna yin Facebook ba, suna shiga YouTube da sauransu ba, saboda wannan zai iya lalata musu wasu ɗabi'unsu.
Allah ya samu dace.
Dan sai masu addu'o'i. Wani yana cewa malam, ina roƙon malam da ƴan uwa a sanya shi cikin addu'a, Allah ya bashi wato sana'a ko aiki mafi alkhairi. Wannan kuma yake cewa malam, ina roƙon malam da ƴan uwa a sanya shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya yi mishi albarka kuma ya bashi ilimi mai yawa irin naka.
To Allah masa albarka ya bashi ne mai yawa fiye da nawa. Kuma wanda na farkon shi ma Allah biya masa bukatansa, da dukkan yan uwa wanda suka turo addu'o'i Allah biya musu bukatunsu na alkhairi. Kuma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.